لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وجميع ما شاء. Ina godiya ga Ubangiji Tabaraka Ta'ala da ya sare haɗuwata da 'yan uwa a wannan majalisi wanda na sa shi cikin gaggawa a ƙwararren lokaci sakamakon wata hayaniya da ta taso ta wani clip da yake yawo a social media na wani bawan Allah da a irin zatansa da fahimtarsa cewa ya gano gyara a cikin salatin da muke buɗe karatuttukanmu na sunna da shi, salatin ya rabbi salli ala alladhi laulahu ma kana alwujud bi asrihi mawjuda, taha alladhi khassastahu bi mahasinin salabal kalima biha wa hayya mahuda. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Akwai clip da yake yawo na ɗan uwa da yake da ƙwanƙwashi akan kalmomi guda biyu da suka zo a cikin salatin: kalmar salabal kalima biha da kuma kalmar wahayya mahuda. To an turo min wannan clip, na gan shi, na saurari abin da wannan bawan Allah ya faɗa, kuma a farko ban yi niyyar in waiwayi wannan sirrin bahana ba, saboda ni a yanda na kalli maganganun nasa kenan. To amma 'yan uwa suka yi ta didibniyar turo kilif ɗin, wannan ya turo yau, gobe wannan ya turo, jibi wannan ya turo, haka aka yi ta markar turo min wannan kilif. Watakila ana ganin cewa ni abin ya fi shafa, saboda makaranta ta Kitabu Shifa, alhamdulillahi, ita ce ta yaɗa wannan salati ya bazu a cikin al'umma. Kuma karatu na Kitabu Shifa, kamar da na gada a hannun mahaifina, tun daga zamanin mahaifina haka malam ya sunnanta, haka ake buɗe wannan majalisi da wannan salati na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To taƙila ganin haka ‘yan uwa suka fi mararin su ji ta bakina akan maganganun wannan bawan Allah akan wannan salati. Ya yi da'awa iri-iri a cikin wannan guntun kilif nasa. Abu na farko da ya da'awa cewa salatin na Shehu Abdulsalam Faituri ne, wanda wannan ba haka ba ne.
Wannan salati ba na Shehu Abdulsalam Faituri ba ne, na Shehu Muhammadu Sammanu ne, ɗaya daga cikin manyan shehunan Shehu Tijjani, kuma ɗaya daga mashahuran shehunan ɗariƙar Ƙadiriya. Gyara na farko kenan da zan masa. Wannan salati ba na Shehu Abdulsalam Asmar ba ne, na Maulana Saidi Muhammadu Sammanu ne Almadani Alƙadiri. Sannan ya yi da'awar cewa wannan ibara ta salabal kalima biha, wato akwai inda shi a tasa, a iya nasa ilimin da tasa fahimtar fassarar salabal kalima, wato wai ya baje Annabi Musa, wal iyazu billahi. Wanda ni a duk ma'anonin da na taɓa ji ko na taɓa karanta wani ita wannan kalma ta salaba, ban san inda salaba ta taɓa zuwa da ma'anar bajewa ba. Ba na zaton kuma shi bawan Allah zai iya kawo inda aka ba ta fassarar bajewa. In ma akwai wani abu, wataƙila bai wuce ma'anar mafi kusa ta zahirin kalmar cewa salaba wato ya since ko ya ƙwace ko ya karɓe wani abu ko ya kore wani abu. Amma ban taɓa ganin ma'anar bajewa ba. Bajewa kalma ce ta Hausa wadda idan muka ɗauke ta a zahirinta tana nufin wani tarin abu, abu ta kansa a wato tarwatsa shi, a lalata shi. Wannan shine bajewa. Kamar ƙasa in an tara ta, wato a barbaza ta, to a tuttura ta, a warwatsa ta, to sai a ce an baje ta. Wani abu ne aka gina shi, in aka ruguza sai a ce an baje shi. To wataƙila a Hausar ita kanta ba da asalin ma'anar ya yi amfani ba ya ce bajewa, wato wataƙila majazi yake nufi bajewa, wato wataƙila yana nufin ruguza daraja da martaba. To wanda hatta ita wannan ɗin in mun batta mun yi masa tawili, mun ba wa lafazin da ya fassara kalmar da shi na bajewa, mun ba shi ma'anar cewa yana nufin wato ruguza martaba da daraja ta Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. To hatta wannan ɗin, to a larabce ban ga ta yadda wannan fassara tasa za ta hau daidai ta bashi wannan ma'ana ba. Sannan ya riya cewa ibarar wahayya mahuda, shi ma wannan an ƙasƙantar da a irin tasa fahimtar da iya nasa ilimin. Wannan ibara wato ibara ce wacce ta ƙasƙanta darajar annabin Allah, Annabi Hudu. Yana ganin kamar an wulaƙantar da Sayyidina Hudu a wannan magana. Wanda abin mamaki, tun da kan na fassara bauɗaɗɗiya gurɓatacciya wacce ya bawa salabal kalima da kuma wacce ya bawa hayyama huda, a matsayinsa na mabin Wata ɗariƙa daga ɗariƙun sufaye, kasancewarsa mabiyin ɗariƙar Tijjaniya, kuma ana izinar sama a gidansu cewa shine halifar mahaifinsa, da haka kenan shi kansa ana izinarsa shehi ne daga shehunan ɗariƙar Tijjaniya. A matsayinsa na mai bin ɗariƙar sufanci, yanzu ya iya halatta kansa ganin cewa wani shehi kuɗibi, shehun Shehu Tijjani, shehun shehun nasa da yake bi a ɗariƙarsa, wanda shine Shehu Sammani, ya iya ganin cewa Shehu Sammani wato bai san darajar annabawa ba, bai san abin da ya kamata a faɗa a haƙƙin annabawan Allah, bai san abin da bai halatta a sake shi a haƙƙin annabawan Allah ba. Yanzu shi a matsayinsa na shehun da wasu suke kallonsa a matsayin shehi ne na Tijjaniya, iya ganin cewa wani shehi masanin Allah arifi, jahilci zai kai shi ga haddin da ya yi shaci faɗin sakin wata kalma a kan wani annabi daga annaban Allah wanda bai san ma me take nufi ba. Saboda abinda wannan gyaran gangar auzuna ta zai kai kenan, wato dole zai zama wato shi Shehu Sammani da ya saki waɗannan kalmomi akan Annabi Musa ya ce salabal kalima, akan Annabi Hudu ya ce hayyama huda, wato ya jahilci ma'anar salaba kenan, ya kuma jahilci ma'anar hayyama kenan. Yanzu shi a irin tarbiyyar da aka yi masa, da irin duk faɗin ƙirjin nasa, da irin duk ilimin sufancin nasa, da ilimin arabiyyar tasa, ya ga cewa shehun Shehu Tijjani, Shehu Sammani, wato jahili ne fitik, wanda bai iya sanin meye ma'anar salaba ba, bai iya sanin ma'anar hayyama ba, bai iya sanin cewa salaba wata kalma ce mummuna a danganta ta ko a jingina ta a haƙƙin wani annabi daga annaban Allah ba, kamar da bai san cewa hayyama kalma ce ƙazama a saki a haƙƙin wani annabi daga annabawan Allah ba. Abinda nasa sufancin ya koyar da shi kenan. Wato shehun Shehu Tijjani jahili ne fitik, bai san arabiya ba, bai san tauhidi ba, bai san sufanci ba, bai ma san ya kamata ba. Ya rasa kalmomin da zai saki akan annaban Allah sai kalmar bajewa da kalmar gigitawa. Kuma shi ya ga cewa wannan abin haka yake, kuma a tsallake Shehu Sammanin a taho shi ma Amir Jeshi da salatin ya ƙayatar da shi, ya burge shi, ya ɗauko shi, ya tsamo shi, ya asasa mana shi a cikin dukkan majalisu da za mu gabatar waɗanda suka danganci Sayyidina Rasulullahi, na maulidi ne na manzan Allah sallallahu alaihi sallama, na karatu ne na koyar da rayuwar manzan Allah da darajojinsa da kariya ga alfarmarsa, kamar ita makarantar Ashifa. Shehu Sammani wato jahili ne, bai san ma'anar salaba ba, wanda shi ne shehun Shehu Tijjani, amma kuma jahili ne wanda har ya jahilci ma'anar salaba, kuma jahili ne da ya jahilci ma'anar hayyama. Kuma shi malam Maulana Amir Jeshi Shehu Muhammadu Nasir Kabara shi ma jahilin ne, wanda shi ma ya jahilci ma'anar salaba kuma ya jahilci ma'anar hayyama. Mahaifinsa Shehu Malam Ibrahim, Allah ji kansa, shi ma ba zan saki wannan sai na asigar tambaya, sai na tambaye shi ma Shehu Malam Ibrahim mahaifinka, wanda ban san sau nawa ana yin salabal kaliman da hayyama huda ɗin a tare da shi ba a gidan ƙadiriyar, shi ma jahilin ne, bai san ma'anar salaba ba.
Bai san ma'anar hayyama ba? Yake zuwa inda ake wannan katobara kuma ake yi tare da shi, kuma an ana yi muke ganin yana yi a tare da mu yadda muke yake yi. Mahaifinka ya jahilci waɗannan kalmomi, Maulana Aminu Jeshi ya jahilce su, Shehun Shehu Tijjani, Shehu Sammani ya jahilci ma'anar waɗannan kalmomi. Kai yanzu kai ne Allah ya kawo a akhiru ajibin zanabi, kai ne ka zo ka san me salaba take nufi, me hayyama take nufi. Da haka har kasancewa salaba a jingina ta ga Annabi Musa an yi taɓargaza, ko hayyama a danganta ta ga Annabi Hudu an yi aika-aika. Kana haƙiƙi cewa kana cewa wai in za a insafi an san wannan gyaran gangar auzunawa taka shine daidai. Wai kai kana cewa maimakon a ce salaba sai a ce rafa'a, wai maimakon a ce ya rabbi salli ala alladhi laulahu ma kana alwujud bi asrihi mawjuda taha alladhi khassastahu bi mahasinin. To wai maimakon a ce salabal kalima, kai a irin naka gyaran sai a ce wai rafa'al kalima biha. Sannan kuma maimakon wahayyama huda, wai waƙayyama huda. To wannan gyaran naka ai gyaran gangar auzanawa ne kamar da nake faɗa. Mu fara da naka gyaran tukuna kafin mu tafi kan shi abin da kake da aurka gyara ɗin. Yanzu wannan da ka kawo kake cewa rafa'al kalima, mu ɗauko siyaƙin salatin. Ya rabbi salli ala alladhi laulahu ma kana alwujudu bi asrihi mawjuda taha alladhi khassastahu bi mahasinin. To sai muka ɗauna ka muka ce rafa'al kalima biha, sannan kuma waƙayyama huda. Wannan ya zama gwaranci, ya zama baboci, ma'ana ta ruguje. Shi mai salati in muka fassara a bisa fassara ko kai gyaran wannan taɓargazar gyaran da ka zo da shi, muka ce maimakon salabal kalima muka ce a rafa'al kalima. To khassastahu, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda Allah za ka yi masa salatin, wanda kake ɓance shi da kyawawa na zahiri da na baɗini a halittarsa, ka ba shi ƙira kyakkyawa a ɗabi'arsa, ka ba shi halayya kyakkyawa, shine khassastahu bi mahasinin. To su waɗannan kyawawan da ka ba shi su na halitta da na ɗabi'a, salabal kalima, to mun ajiye salabal kalima, mun ɗauna ka rafa'al kalima. Wannan kyawawan halaye da ka ba Annabi Muhammadu, kyakkyawar ƙira da kai Annabi Muhammadu ta ɗaga darajar Annabi Musa, ina ma'ana ana? Ai kyawun halayen da aka ba wa shugaba da kyakkyawar ƙira da aka yi masa, ai ba Annabi Musa ta ɗaga ba, shi ta ɗaga Annabi Muhammadu. Kai kuma ka ɗauke ɗaukakar ka kai ta ga Annabi Musa. Ina ma'ana ana? Farkon zancen bai haɗu da ƙarshensa ba. Khassastahu bi mahasinin, sai ka ce rafa'al kalima biha. Ta yaya mahasinu da Allah ya ba Sayyidina Rasulullahi za su tashi daga ɗaukaka gare shi shi kansa Sayyidina Rasulullahi su zama a ɗaukaka ne ga Annabi Musa? A ƙirar da aka Annabi Musa da ɗabi'un Annabi Musa su ne ɗaukaka ga Annabi Musa. Ɗabi'u kuma da ƙirar da aka yi wa shugaban halitta ɗaukaka ce ba ga Annabi Musa ba, ga shi Sayyidina Rasulullahi. Da ka je kai kanka je ka amfani da basirar da Allah ya baka da ƙwaƙwalwarka a natse, wataƙila kana cikin wani yanayi sanda kake waɗannan maganganun hankalinka bai kawo kan me kake faɗa ba. Ka je yanzu a natse, hankali kwanci, ka koma kai tunanin yaya ma'anar za ta fita. Mahasin da aka ba Sayyidina Rasulullahi ɗaukaka ce ga Sayyidina Rasulullahi ko ka ɗaukaka ga Annabi Musa?
Mahasin na Sayyidina Rasulullahi ɗaukaka ce ga shi Sayyidina Rasulullahi. Shi kuma annabi Musa nasa mahasin da aka bayi su ne ɗaukakarsa, su ne tasa ɗaukakar. Mu koma wahayyama, ka ce sai mu ce waƙayyama, waƙayyama huda. To ƙayyama, me kake nufi da ƙayyama? Ban kiyaye na ji ka fassarta da Hausa wannan kalma da ka zo da ita kama ka kwaɓa ta akan salatin ƙayyama huda. Ƙayyama wato kai a nufin ka wato ƙayyama wato kamar wataƙila shi nufinsa yana nufin wato ya fito da ƙimar Annabi Musa, annabi Hudu. Ta a larabcin aka ce ƙayyama wato ka yanke abu hukunci shine taƙiyimi. Taƙiyimi a larabci yanke abu hukunci, wannan hukunci kuma sawa'un kyakkyawa ne ko mummuna ne, wannan shine taƙiyimi, shine wato fito da ƙima. Ita ƙima ba koyaushe a larabci take nufin daraja ko ɗaukaka ba, takan ɗauki ɗaukaka, takan ɗauki akasinta. Yanzu ai kamar daga dama larabcin Bahaushe ya ɗauka ƙima. In Bahaushe ya ce ƙimar abu, wato matsayin wannan abu, to wannan abu zai iya zama mai maɗaukakiyar ƙima, zai kuma iya zama mai maƙasƙanciyar ƙima. Haka ƙima kaifi biyu ne da ita, za ta iya bayar da ɗaukaka kuma za ta iya bayar da ƙasƙanci. Naka idan ka ce wa ƙayyama huda, wato ya tantance martaba ko darajar annabi Hudu, ya ga yaya darajarsa take, maɗaukakiya ce ko maƙasƙanciya ce. A larabci in ka ce wa ƙayyama huda, yadda za mu fassara kenan. Kai ko wataƙila kana nufin ya ɗaukaka darajar annabi Hudu, wataƙila abin da kake nufi kenan. To kalmar da ka zaƙulo ɗin ba za ta bayar da wannan ma'anar ba da kake nufi. Sannan a cikin wannan clip dai, shi wannan bawan Allah ya yi da'awar cewa wato mabiya ɗariƙun ahalullahi, mabiya ɗariƙun sufaye, wato kusan suna kama da rafidawa wajen bawa shehunansu isma, wato ba su yadda shehunansu suna kuskure ba, su yadda za a yi wa shehunansu gyara ba. To su sufaye baki ɗayansu a iya sani na ahalus sunna ne. Ahalus sunna ko ba sa ba kowa matsayin isma sai annabi daga annaban Allah. Don haka babu wani sufi, in dai sufi ne na haƙiƙa ba bara gurbin sufi ba, babu wani ɗan ɗariƙa in dai ɗan ɗariƙa ne na gaske, ba ɗan jabu ba, ba kuma jahili ba, to ba wani sufi ko ɗan ɗariƙa da yake da aƙidar cewa shehunsa baya kuskure ko shehunsa ya fi ƙarfin ya yi kuskure. Amma sufanci ya koya wa mabiyansa ladabi, in ma shehun naka yana da kuskure, to kai ba aikinka ne ka zaƙulo kuskuren shehunka ba, ba aikinka ne ka ga shehunka cewa ga kuskuren shehunka ba. In yana kuskuren, to ba shi da wanda yake wa kuskuren. Amma kai ba a so ka kalli kuskuren. A maimakon ka kalli kuskuren shehunka, ba ma na shehunka ba, shi sufanci abin da yake koya mana ba ma wai ka kalli kusakuran shehunanka ba, a'a, sauran musulmi ma baki ɗaya ma ba a san ma ka kalli kuskurensu, bare shehunka. Abin da sufanci yake koyarwa a kullum, kalli naka kuskuren, kakkai duba zuwa kuskuren wani, amma kai duba Zuwa naka kuskura. Wani ita ce koyarwar sufanci. Da aka zancen a ce wato ciki ya ɗori ruwa, kai da kanka ka san ka tsokano sama da kara, ka takalo abin da ya fi ƙarfinka, to kuma kake zalle-zallen tun kafin ma a mai maka da martanin, kake ruɗar kanka, kake yaudarar kanka da cewa bai kamata a mai maka da martani ba, saboda ka zo ka faɗi kuskure da wani shehi a ganinka ya yi, ai shehun nan ba ma'asumi ba ne. To mun ji ba ma'asumi ba ne shi shehun da ka ce ka yi masa gyaran, kai kai ne ma'asumin? Dole gyaran da ka yin hakan yake? Dole kuskuren da ka ce kuskuren ne, dolen kuskure ne? Kamar da kai da awarka kenan, da awarsa kenan, yana cewa in dai za a yi insafi, in dai za a yi insafi, an san wannan abu da ya faɗa ya fi kyau daga abin da ya zo a cikin salatin. A to in za a yi insafi, ai sai dai ba na so na kausasa kalmomi a kanka. Ɗan uwana ne kai, na san ka, ka san ni, na san mahaifinka, ka san mahaifinmu, ka san matsayin mahaifinmu a wajen mahaifinka. Mahaifinka Shehu Malam Ibrahim, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, ko a cikin mabiya ɗariƙar Ƙadiriya kafin ka samu masoyin malam irinsa yana shehun Tijjaniya, kafin ka samu masoya Amiru Jeshi irinsa sai ka tona, kai kuma ka san haka. Kuma wallahi wasu darajojin da muka dinga ji na Amiru Jeshi a bakin Shehu Malam Ibrahim Akwa, Allah sabunta rahama gare shi, da shi da malam ɗin, Allah sa suna tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wallahi wasu darajojin da muka ji na malam a bakinsa ba mu taɓa jin a wajen malaman ƙadiriyan ma, ba mu ji irin wannan a bakinsu ba. Kuma na san kai ganau ne ba jiyo ba, na san ka san haka. Wannan zumuncin kurin shi yasa ba zan saki harshe na a kanka yadda ya kamata a saki ba, saboda kai ka saki harshenka a kan waɗanda bai kamace ka, bai cancance ka ka saki harshe ba. Duk da ba kowa ne zai gane kayi hakan ba, sai mai hankali, mai nutsuwa, mai tunani, tunda baka fito balo-balo ka danganta musu jahilci ba, baka fito balo-balo ka yi kalamai da za a ce kausasa ne a haƙƙin shehunan nan ba, amma duk mai nutsuwa mai hankali in ya karanci wannan abin da kai ya san wato ka kunsa abin da ka kunsa na su'ul adabi da munanawa da kausasawa ga waɗannan bayan Allah. Ka tuhumce su cewa sun jahilci meye ma'anar kalmar salaba, sun jahilci ma'anar hayyama, jahilai ne su, ba san yadda ya kamata a girmama annabawa ba. Kai kai ne malami, kai ka san darajar annabawa, kai ka san ya kamata a girmama annabawa. Amma Shehu Sammani ya jahilci darajar Annabi Musa, ya jahilci darajar Annabi Hudu, kuma jahili ne shi da larabci, bai san larabci ba. Don haka da ya tashi amfani da kalmomi ya shirin kitima, wato ya saki kalmar salaba akan Annabi Musa, shi kuma Annabi Hudu ya saki kalmar hayyama a kansa. To abin da kake cewa mabiya ɗariƙun suna kansa, gashi kai sai ya zama an yi gudun gara an cimma zago. Tuhumar da kake wa mabiya ɗariƙun ahalillahi, kai sai ka burma a cikinta, kana tuhumar su cewa ba sa yadda aiwa shehunnan su gyara, ba sa karɓar gyara In an yi wa shehunansu. To duk gyara yake daidai? In kowane gyara yanzu daidai ne za a karɓa, ashe duk gyare-gyaren da Wahabiyawa suke wa shehunanmu, wato ashe sai mu karɓa. Idan Wahabiyawa sun ce sun ci gyaran shehunanmu, mun ce a ba su gane ba ne, ba su fahimta, mun ba su amsa. Wato a wajen ka kai ba mu yi insafi ba kenan. Insafi kurin in mutum ya fito ya ce yana da gyara akan abu kaza, to shi kenan ko haka yake ko ba haka yake ba, wato shi kenan kurin sai a yi masa randa. Inda ka ce kai kana da gyara, ka ci gyaran abu, wato shi kenan sai a saranda kurin a sallama maka. In ka ce ka ci gyara, a sai mu tsaya sai mu kalla gyaran wani iri ne, gyara ne ingatacce ko gyara ne irin wanda Hausa suke cewa gyaran gangar auzunawa. An kai masa bayan ya gama gyaran gangar, zai gwada ya ji irin zaƙin gangar, sai ya ɗauko lauje sai ya buga gangar da shi don ya ji zaƙin gyaran da ya yi. To irin wannan gyaran kai wa shehunan namu, irin gyaran hirsan jiddan shi kai. Yanzu akwai wanda zai yadda da gyaran hirsan jiddan? Mutumin da ya zo karatu, a maimakon ya karanta harra sajidan sai ya ce hirsan jiddan, kuma ya ce kan abin, sai ya ce a shi gyara ya zo da shi, wannan ba harra sajidan ba ne, hirsan jiddan ne. Yanzu aka bi wannan mai hirsan jiddan, an yi adalci kenan? Shi mai wannan gyara mai hirsan jiddan ya yi kansa adalci da ya ce ba harra sajidan ba ne, ya ce a'a hirsan jiddan ne, ya yi kansa adalci? Mu da yake wa gyaran ya ce a kar mu sake cewa harra sajidan, sai dai mu ce hirsan jiddan. Idan muka bi shi akan hirsan jiddan, mun yi masa adalci ko mun yi wa kanmu adalci ko mun yi wa ilimi adalci? To shikenan in ka zo da bankaura, shikenan sai dai a bi ka akan bankaura kawai in za a yi adalci. In kuma ba za a karɓi bankaura ka ba, to wato ba a yi adalci ba. To kaga a nan me kake ba kanka kenan? Isma kake ba kanka, cewa kai wannan gyaran da ka zo da shi lallai ilalla haka ne yake, daidai ne, ba zai iya zama kuskure ba. Da'awarka kenan, ko abin da da'awarka take hukuntawa kenan. Ina nasiha gare ka da faɗin Allah tabaraka ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. To ina maka nasiha da wannan nasiha ta Alƙur'ani. Duk abin da ba ka da iliminsa, to kar ka kutsa a cikinsa, kar ka bibiye shi, kar ka sa baki a ciki, kar ka yi shaci faɗi, kar ka yi hukunci da zato, kar ka yi gaban kanka a cikin abin da ba ka da iliminsa. Saboda duk abin da za ka yi na aiki da zato ko shaci faɗi ko gaban kanka a abin da ba ka da iliminsa, in kai gaban kanka a ciki ko kai shaci faɗi a ciki ko kai aiki da zato a ciki, kamar da aya take faɗa, sai Allah ya tatsiye ka. Allah ba zai ma uzuri da jahilci ba. Jahilci a musulunci ba uzuri ba ne. Saboda abin da Allah yake umarni, in ka jahilci abu, in baka san abu ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Abin da duk kuka jahilta ba ku san shi ba, to ku tambayi ma'abota ilimin wannan abin, waɗanda suke masana da wannan abin, to ku tambaye su. Amma kar ku hau kan zato, kar ku yi shaci faɗi, kar ku yi aiki da zato.
Kuma haka wata hikima da ake hakaitarwa ga Imamuna Malik, Allah ƙara yadda gare shi, take faɗa, yana cewa kullu ilmi yus'alu anhu ahluhu, dukkan ilimi ma'abotan wannan ilimin waɗanda suka ƙware a cikin wannan ilimin, in ana so a tantance mas'alar da ta shafi wannan ilimi ko a yanke wani hukunci da ya danganci wannan ilimi, to ba da zato ake ba, ba da ka ake ba, ba da shaci faɗa ake ba. A kullu ilmi yus'alu anhu ahluhu, waɗanda aka san ma'abota ƙwarewa ne a wannan fannin, waɗanda ake kyautata wa zaton cewa masana ne da wannan abu da ake so a tantance, to sai a je sai a tambaye su. Wanda da kai haka yanzu duk da ba mu zo ga wannan matsayi ba, ka gurɓata zamancinmu da kai. Ba zan ce ka lalata shi gaba ɗaya ba, don ko a yanzu insha Allah ni ba zan yanke zumunci da kai ba, sai dai in kai ka yanke shi. Amma dai ka gurɓata shi, ka shigar da wani abu mara daɗi a ciki. Ina magana da kai, kana magana da ni, ka san ni, na san ka, ka san gidanmu, na san gidanku. Ba abin da ke tsakaninmu da ku sai ƙauna, tun daga mahaifa har zuwa kanmu. Ba abin da ke tsakaninmu da ku sai ƙauna, sai mutunci, sai girmama juna. Me ya ɗauke ka ka je ka yi gaban kanka, ka shiga gonar da ba taka ba? Wannan salatin dai a gidanmu da kuke jinsa, duk wanda yake jin wannan salatin da gare mu yake jinsa. To ba malam Allah ya kira shi yau shekara 29 baya wannan sarari. To da ya zan ba malam, ba za ka iya zuwa ka tambayi malam ba? Ni miskinin nan in ka tambaye ni zubewa kai, ƙasƙanci ne gare ka in ka tambaye ni. A karatuna kullum ake wannan salati, da shi nake buɗe karatuna. Alaƙalli kafin haka je kai kilif, zo ka yanke min hanzari mana. Ni na fi kowa alaƙa da wannan salatin a yau a nan dai Najeriya. Ni na fi kowa ruwa da shi, kuma ba manisanci na ne kai ba. Me hana ka zo ka same ni, ka bayyana min ɗin, ka bayyana min kai ga abin da kake gani? Salabar kaliman nan fa akwai matsala, a hayyama huda fa akwai matsala, kuma kai ga irin ra'ayinka, maimakon salabar kalima kai kana ganin rafa alkalima ya kamata, maimakon hayyama huda kai kana ganin ƙayyama huda. To aikin gama ya riga ya gama, abin da ya kamace ka kai kenan, kuma ba shi kai ba. Kuma wallahi saboda duban zumuncin da ƙwaƙƙwarar alaƙa da mu'amala take tsakani, ban yi niyyar in ce ƙala ba, amma damuna da aka yi, wannan ya turo, wannan ya turo, wannan ya turo, duk wanda ya kwankwashe ni akan magana sai in kai gama in ce kun ga wannan shekara 7 da ta wuce a karatun Ashafa na bayar da wannan amsa, na yi fassarar wannan salatin, fassara ta haƙiƙa. Ku koma ku saurari fassarar da na yi ga salatin, ku auna da shi abin da yake faɗa, ku zama alƙalan kanku. Duk abin da ne ta faɗa kenan a farkon lamarin. Amma sai na ga mafi yawa ina faɗa hakan suna ji, amma dai sun fi so su ji ta bakina a wannan marar. Ba sa isuwa da cewa in kai su gami ga karatun da na shi na 2018. Ina san karatu ne na ya kwanan watan karatun ne rana ta 3 a shekarar 2018, karatun Ashifa na 2018, zama na 3 na karatun wannan shekarar, a shi ne bayanin wannan salatin daga farkonsa har ƙarshensa a taƙaice. To, mu tafi a gurguje kan amsa. Wannan da abubuwan da na faɗa ba amsa nake bayarwa ba, share fage ce da kuma nasiha kafin tafiya ga amsar.
Haka a yanzu mu shiga cikin amsar kai tsaye. Mu faro da salabal kalima. Shi Shahuna Muhammadu Sammanu da yake cewa taha alladhi khassastahu bi mahasinin salabal kalima biha, me yake nufi? Me haƙiƙar abin da yake nufi? Abin da shi wannan ban Allah yake da'awa na cewa wai yana nufin Annabi Muhammadu wannan keɓanta da Allah ya masa ta waɗannan kyawawan baya-baya da Allah ya masa tun da kan kyakkyawar ƙira da Allah ya bashi da kuma kyakkyawar ɗabi'a da halayya da Allah ya bashi, wato ya baje, wai ya baje darajar Annabi Musa. Salabal kalima, wai ya baje darajar Annabi Musa, wal iyazu billahi. Haka Shehu Sammanu yake nufi. Allah kiyashe shi, Allah ya tsare shi. Subhanaka hadha buhtanun azimun. Me Shehu Sammanu yake nufi? Salabal kalima, abinda Shehu Sammanu yake nufi da salabal kalima, wato wannan baye-baye na kyawawa na zahiri da kyawawa na baɗini da Allah ya ba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama. To salabal kalima, a ran da Annabi Musa ya yi arba da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, a ran nan Sayyidina Rasulullahi salabal kalima ya sunce zuciyar Annabi Musa, ya sunce tunanin Annabi Musa, ya sunce hankalin Annabi Musa, ya zama Annabi Musa ya kiɗima da ganin kyan Sayyidina Rasulullahi. Wato anan kamar yana kwatanta halin da Annabi Musa ya shiga da halin da 'yan mata suka shiga, ƙawayen Zulaikha'u, ƙawayen Zulaikha'u a lokacin da Annabi Yusufu ya bayyana gare su, kamar da Allah ke faɗa, falan mar ainahu akbarnahu ko wa atta'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. To anan abin da Shehu Sayyidina Rasulullahi anan ya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato ya shiga cikin hali na zauta, na zautuwa, wanda tsabagen kyan Sayyidina Rasulullahi, kyansa na zahiri da kyansa na baɗini, da idan Adam Musa ya auku a kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama kyan Sayyidina Rasulullahi ya tafi da hankalin Annabi Musa, kyan Sayyidina Rasulullahi ya tafi da zuciyar Annabi Musa. Ya shiga cikin halin jazaba, kwatankwacin irin halin da 'yan matan Zulaikha suka shiga a lokacin da suka ga Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam. Wannan shine abin da yake nufi, wato salaba aqlal kalimi, salaba fu'adal kalimi, wato shaghafahu hubban, ya kwarara masa ƙauna da soyayya sun lulluɓe Annabi Musa, ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda kyan ya fita daga misali, ya fita daga haddin al'ada. Ya ga kyan da ya kwashe tunaninsa, ya ga kyan da ya fuzge zuciyarsa. Shine ma'anar salabal kalima. Amma ba fasara ce wannan tasha ci faɗi ba, kanka ce a to ai kuma wannan ai kai wannan shaci faɗinka kurin don ka kyautata ma'anar abin da shehunka yake faɗa, kai ka ba mu koma larabci ne ai dai ko? To mu koma wajen larabawan. Wannan fassara da na yi ga wannan ibara salabal kalima tana da gurbi a larabci ko ba ta da gurbi? Mu tafi Tajul Arusi, maddar salaba, juz'i na 3, shafi na 68. Salaba, Tajul Arusi fi sharh Qamusi na Shehu Murtaza Az-Zabidi, Allah ƙara masa yadda. Ma'anar salaba, ma'ana daga ɗaya daga cikin ma'anoni na kalmar salaba na zahiri a harshen Larabci, wato akan ce salabahu salban, wato idan talasahu ko idan talabahu, in ya since masa wani abu, ya raba shi da wani abu, ya karɓe masa wani abu, to a Larabci akan ce salabahu kaza. Shehu Murtaza ya ci gaba da bayani, yake cewa wa minal majazi, yana daga ma'anar wannan kalma ta salaba ta majazi, ma'ana ta majazi, salabahu fu'adahu wa aqlahu, ya sunce masa zuciyarsa ta zuwa ga wannan abin da ya masa, wato ya janye hankalinsa kuma ya fizge zuciyarsa. Da haka kenan kaga ashe in na fassara abin da Shehu Sammani ya faɗa salabal kalima, wato saboda tsabar kyan da Allah ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dama kuma ya gabatar, ba ni na ƙaga masa ba, ya ce khassastahu bi mahasinin, ka keɓance shi da kyawawa waɗanda suka kai makora a cikin ƙayi, a cikin kyau, tun da kan ƙirar ka maganar ka Allah ya baka magana kyakkyawa wacce ta tafi da hankalin Annabi Musa, ta tafi da zuciyar Annabi Musa, ta fizge hankalin Annabi Musa, ta fizge zuciyar Annabi Musa, irin yanda tsabagen kyan da Allah ya ba Annabi Yusufu ya fizge zukata da hankulan waɗannan 'yan mata, kamar da Allah yake faɗa a nassan Alƙur'ani, falan mara ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. To wannan kenan. To mun ji asalin aqamus a dictionary na Annabi Muhammadu, shine abin da aka ce saboda tsabar kyan da ya gani na Annabi Muhammadu, to kamar Sayyidina Rasulullah ya fusge zuciyar ta Annabi Musa. Shine ya ce salabahu fu'adahu wa aqlahu. Wannan a dictionary na Larabci daga ma'anonin. Ta mu koma cikin zantukan Larabci, waƙoƙin Larabawa. A nan za mu ji wani Balarabe yana faɗa a irin wannan ma'ana ta salabahu fu'adahu wa aqlahu, saboda tsabagen ƙauna da soyayya da kuma tsabar kyau da ya gusar da hankalin mai kallon wannan kyau, da tsabagen ƙaye wanda ya fusge zuciyar mai duba zuwa ga wannan kyau da ƙaye. A irin wannan ma'ana za mu ji wani Balarabe yana cewa adirku usaka anni ayyuhas saqi warfaq alayya fa hadha waqtu irfaqi, ama tara saurata sahaba qad salabat aqli wa qad askaratni khamru ashwaqi, narul gharami wa ma'ud dam'i qad jumi'a fa ajab lahu baina ihraqin wa ighraqi. Ana wannan Balarabe yake bege, yake bayyanar da begensa da zautuwarsa da fuzguwarsa zuwa kyau da ƙayan wanda yake yabo. Shine yake amfani da usulubi, salo na makwarar adabu, yake gazali, yake cewa wato adirku usaka anni ayyuhassa, ya kai wannan mai shayar da mashaya gidauniyoyi na soyayya da ƙauna, yake cewa to adirku usaka anni, ya ce ni dai na sha na sha na yi tatil da gidauniyar, don haka abin da kake shayarwar ya yi min yawa, don haka juyar da gidauniyoyin naka gabari na kai wa wasu Waɗanda ba su sha ba, amma ni na sha, na sha har ta fi ƙarfi na wacce na sha ɗin. Warfaq alai, ya ce ka tausaya min, ka ji giyar soyayya ba. Kallan nima ka ga irin yadda giyar soyayya ta bugar da ni, ka kalle ni ka ga irin halin ban tausayi da nake ciki, ai ka tausaya min, ba ka daɗa ɗirka min ita ba. Ake cewa amma tara sauratar sahaba'i, shin baka duba ne zuwa ragowar abin da na sha na wannan giya ta soyayya? Ƙad salabat aƙali, na sha, na sha har ta sunce hankalina. Wa qad askaratni khamru ashwaqi, kuma tuni kafin in kai ga wannan yanayi dama tuntuni ita giyar begen nawa tuni ta riga ta gama bugar da ni. To na riga na gama buguwa da wannan giyar bege, kuma na sha, na sha, na yi tatil. Haka ai sai ka tausaya min, kar ka sake ɗuɗɗulo min ita kuma haka, ya isa haka, ka ji tausayi na. Sai yake masa bayanin in bai fahimci a wani hali yake ba, yake masa bayanin wace irin tsaka mai wuya yake ciki da ya kamata a tausaya masa. Yake cewa narul gharami wa ma'ud dam'i qad jumi'a fa ajaba lahu baina ihraqin wa ighraqi. Yake cewa kallon ka ga tsaka mai wuyar da nake ciki tsakanin wannan hali guda biyu, ga wutar bege ta taso ni a gaba tana ci ganga ganga a cikin zuciyata, sannan kuma wa ma'ud dam'i, kuma idanuna ita zuciyata ci take balbal balbal saboda wutar soyayya da ta ruru a ciki. Dubi fuskata kuma idanuna, ka dubi yadda yake kwaran yadda hawaye, na nitse a cikin hawaye na, don haka na tsinci kaina tsakanin wato ambaliyar ruwan hawaye na da idaniyata take kwaranyawa saboda tsabar ƙauna da bege na masoyina da nake kallo ko nake tuno shi a cikin raina. A ɗaya ɓangaren kuma nan ga hawaye na ya kusa ya nutsar da ni, ya malale ni, ina nan ƙaya a cikin hawaye na, kuma a ɗaya ɓangaren ita kuma zuciyata ci take bal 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 da wutar bege da tsananin soyayya. Haka ai sai a tausaya mu. To don haka a nan mahallin shahidi abin da yake cewa wato amma tara saurata sahaba qad salabat aqli, qad salabat aqli. Yana cewa giyar bege, giyar soyayya ta sunce masa hankalinsa. To mu tafi wajen wani balarabai. Wani balaraban a irin wannan ma'ana yana cewa idza tahaqqaqtumu ma inda sahibikum min al-gharami fadhaka al-qadru yakfihi, antum salabtum fuadi wa huwa manzilukum wa sahibul baiti adara billadhi fihi. Yana magana da masoyin nasa, yana cewa ni ƙololuwar buƙata ta ku tabbatar cewa ni masoyinku ne. In kuka yadda kuka tabbatar da cewa ni masoyinku ne, ya ce to ni buƙatata ta biya, in kuka yadda ni masoyinku ne. Antum salabtum fu'adi, ya ce kun fizge min zuciyata, kun sunce min zuciyata, kun tafi da ita. Ganin ƙayanku ya fizge zuciyata ya tafi da ita. Wahawa manzilikum, a halin kuma zuciyar tawa ita ce gidanku da na gina muku, a nan na ajiye ku, to kuma kun fizge ita zuciyar, kun raba ni da ita. Wa sahibul baiti adara billadhi fihi. Ya faɗi wani karin magana na Laraba yake cewa ma'abocin gida shi fi kowa sanin abin da yake cikin gidan nasa, tunda zuciyata ita ce gidanku da na ajiye ku a ciki, to kun fi kowa sanin me nake ji a game da ku na soyayya da zafin bege. To ga shi ma a nan ya amfani da salaba da irin wannan ma'ana wacce Shehu Sammanu ya amfani da ita, antum salabtum fu'adi wa huwa manzilukum, har zuwa ƙarshe. Har wayo muka tafi wajen wani balaraban shi ma mai begen, yana cewa Hadisuka li ahla min almanni wassalwa wa dhikruka shughuli fi sarirati wan najwa salabta fuadi bitajalli wa innani saburun lima alqa wa in zadatil balwa. Wanda ba wani ne mai wannan baitin ba ma shi zan iya faɗarsa, shehunmu ne, ɗaya da cikin manyan shehunan ɗariƙar Ƙadiriya ne. Wannan kuma begen yana bege ne zuwa ga zatin Allah tabaraka ta'ala. Shehu Muhammadu Nasiri ne, Shehu Nasiruddin Dimashqi ne Alhanafi, Allah ƙara yadda gare shi. Shi ne ke bayyanar da begensa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ke cewa hadisuka li ahla minal manni wassalwa, ce hirarka Ubangiji akan harshe na, zancenka akan harshe na shi yafi garɗi, yafi daɗi, ya fi zaƙi daga zaƙin wato alawar mannu, wacce Hausa suke cewa darɓa. Kuma sannan ya fi garɗi daga garɗin tsuntsun wato salwa, wanda Hausa suke cewa ɗan talotsa. Ya ce to ni in dinga ambatanka ya Ubangiji akan harshe na ya fi min zaƙi daga zaƙin alawar mannu, ya kuma fi min garɗi da garɗin wato kazar salwa. Wa dhikruka shughuli fi sarirati wan najwa, kuma ambatanka Ubangiji shine ciniki na a sarari na da fake na. In ina cikin jama'a akan zikirullahi nake, in na ware ni ni kaɗai daga ni sai Allah, shine numfashi na, shine abinci na, ambatan Allah. Yake cewa salabta fu'adi bi tajalli wa innani saburun lima alqa wa in zadatil balwa. Ce Ubangiji ka sunce zuciyata, ka tafi da zuciyata. An baje shi kenan. Salabta fu'adi, Ubangiji kyan zatinka ya tafi da zuciyata. A yayin da na kalli zatinka a zuciyata, Ubangiji zuciyata sai in neme ta in rasa. Kyan zatinka ya fizge zuciya, in rasa ma a ina zuciyata take. Wa innani saburun lima alqa, kuma ni mutum ne mai yawan haƙuri ga abin da nake ɗanɗana na daga raɗaɗi da zafin ƙauna da bege zuwa gare ka. Wa in zadatil balwa, ya ce wannan raɗaɗin raɗaɗi ne wanda raɗaɗi ne amma wanda ba zan so ya yanke ba, zan so ya ci gaba in ta jin wannan raɗaɗi na begen zatinka ya Ubangiji, ko da raɗaɗin ya ƙaru, ko da wannan musiba ta jin wannan raɗaɗi ta ƙaru gare ni. Ni Shehu Nasiruddin Dimashqi Alhanafi. Kaga shi ma nan salabta fu'adi, zancen bege ake, zancen ƙauna ake, zancen soyayya ake. Shi ne ke cewa salabal kalima biha, ya fizge zuciyar Annabi Musa da ƙaunarsa da ta lulluɓe Annabi Musa, ta fizge zuciyar Annabi Musa saboda tsabar kyan da ya gani na Annabi Muhammadu. Shi ko wani mai begen cewa yake atat fashafat bidibil wasli qalbi fatatun tayyamat qalbal ko qalbil muhibbi badi'atu manzarin salabat fu'adi wa malli an utalibaha bisalbi ko bisilbi. Yana yaban wacce yake yabo, wacce in ka ji suna faɗan nan ba lallai fa wai yarinya ce hakikatan suke yaban nata ba, wataƙila ma wani shehi suke yabo, wataƙila manzan Allah suke yabo, wataƙila ma Rabbul Izzati suke yabo, suka ari irin yare da harshe da salo na masu bege suke bayyanar da su kuma nasu begen ga Allah tabaraka ta'ala. Idan wani bege yake na wata kyakkyawar yarinya, to su kuma sai su ari irin waɗannan kalmomin da masu begen 'yan mata suke amfani da su, sai su amfani da su, sai su are su saboda su nuna zafin ƙaunar da suke wa Allah, suna irin tsananin jin garɗi da jin daɗin da suke yi in sun tuna Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi ne yake cewa Ita wannan masoyiyar tasa, wace yarinya ce kyakkyawa, yake cewa ta zo fashafat bi tibil wasli qalbi, ya ce zuwan nan nata, haɗuwarsa da ita, ya ce sai ta warkar da dukkan cutar da take damun zuciyarsa. Kuma badi atu manzarin yake ci gaba da sifanta ta, yake cewa ita wannan masoyiya tasa, wannan kyakkyawar yarinya, ya ce yarinya ce mai ƙayan magana, Allah ya ba ta fuska kyakkyawa, ya ce salabat fu'adi, wacce ta since zuciyata, ta fizge zuciyata da ƙaunarta. Wannan salo ne da Laraba suke amfani da shi su nuna wato wani ya ƙaunaci wani irin ƙaunar da wato ka iya cewa ma ta tafi da zuciyar shi wannan wanda yake ƙauna ɗin a cikin ƙaunar wanda yake ƙauna ɗin. Shi ne aka yi amfani da shi aka ce salabal kalima. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fizge zuciyar Annabi Musa. Kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fizge zuciyar Annabi Musa, ya fizge hankalin Annabi Musa, ya nutse a cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Kamar da masoya in suka ga masoyan suke dugunzuma, suke dilmiya, suke nutsewa a cikin ƙaunar ababen ƙaunarsu. Kaga shi ma nan haka yake cewa salabat fu'adi, har yake cewa malli an utaliba habisar, yana cewa ta yaya zan iya neman ta komo min da abin nan da ta fizge min, ta bincike min, wato zuciyar tawa. Yana cewa to zuciyar ta tafi kenan, ba shi da yanda zai iya cewa ta komo masa da zuciyarsa, saboda ya riga ya tafi, ba waiwaye ba ribas a cikin ƙaunarta. To kuma abin sha'a ma fa yanzu ka ji wannan, dama na gaya muku ba lallai ya zama fa yarinya ake nufi ba. Wannan baitukan wanda kana ji ka in ka zo abin da za ka ɗauka wata yarinya ce ɗin hakikatan, wata kyakkyawar yarinya. To albashirin ma duk mai sauraro, wato ita wannan yarinya fa duk da ake magana ma, amma bai kai inda na kai shi ba. Ba ma zancen Allah ake ba, zancen manzon Allah ake ba, zancen wani shi, zancen littafi ne. Wannan littafi ne yake yabo, ba ma yake yabo ba. Ita mai wannan baitukan mace ce, mace ce, Aishatu Ismat bintu Ismail. Littafi ne aka kai mata shi ya ƙayatar da ita, shine ta wannan ƙanƙararrun baitukan, tana nuna mararinta ga wannan littafi. Shi kuma wani masoyin cewa yake ya gadatan salabat aqli mahasinuha fal ainu fi jazalin wal qalbu fi wajali. Alhamdulillah, wannan da shi zan cika sa ɓangare na farko na amsa na salabal kalima, saboda gashi mun samu ma harfan bi harfi irin abin da ya zo a cikin salatin shehun namu, taha alladhi khassastahu bi mahasinin salabal kalima biha wahayya mahuda. Sai ga kwatankwacinsa wani zautaccen wani masoyin ya yi amfani da irin wannan salon, kuma ya yi amfani da kwatankwacin kalmomin da Shehu Sammani ya amfani da su a cikin irin nasa begen. Yana cewa ya gadatan, yana ke cewa ya ke wannan kyakkyawar yarinya, salabat aqli mahasinuha, wanda kyawunta da Allah ya bata daga sama har ƙas, gabanta da bayanta ko ina kyau ne na fitar hankali. Ya ce to wannan ƙawace-ƙawace nata sun ce hankalinsa. Fal'ainu fi jazalin, ya ce idanunsa da yake kallon wannan yarinya, idanun yana cikin murna, yana cikin farin ciki. Wal qalbu fi wajal, ya ce amma zuciyarsa kuma tana cikin tashin hankali saboda wutar bege, saboda marari na soyayya. To kaji ya gadatan salabat aqli mahasinuha. To irin yadda wannan balarabe yake cewa ya gadatan salabat aqli mahasinuha, shine Shehu Sammani a nasa salatin yake cewa taha alladhi khassastahu bi mahasinin salabal kalima, wato salaba aqlal kalimi, salaba fu'adal kalimi biha wahayya mahuda.
Haka al'adar Laraba ta gudana a yayin bayyanar da wato bege da ƙauna zazzafa matsananciya. To mu ɗasa aya a nan game da salabal kalima. Don haka ala gafata malam, ba bajewa ake nufi ba. Salabal kalima biha, kyan sayyidina Rasulullahi, ƙayan manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya fizge hankalin Annabi Musa, ya fizge zuciyar Annabi Musa. Kuma abin da ya faru kenan a aikace. Annabi nawa sayyidina Rasulullahi ya wuce da su a wannan dare na Isra'i da Miraji a cikin sammai? Annabawa bakwai ya wuce. A cikin annabawan nan guda bakwai, wane ne aka ji abin da ya faru tsakanin sayyidina Rasulullahi da Annabi Musa kwatankwacinsa ya faru tsakaninsa da manzon Allah da ɗaya daga cikin waɗannan? Babu. Haka ai ba wato cikin harigido ba ashwa'iyan ya ma ɗauko Annabi Musa ya sa a cikin wannan tsarin bayanin kyan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake so ya bayyanar da shi. Ba haka kurin ba salin alin ya ɗauko Annabi Musa ba. Zai iya cewa salabal khalila maimakon kalima, zai iya cewa salabal khalila biha wahaya mahuda, amma bai ce haka ba. Me yasa ce salabal kalima? Saboda Annabi Musa ne dukkaninsu ba wanda bai ga kyan sayyidina Rasulullahi ba. Waɗannan annabawa da suka gaishe dukkaninsu babu wanda sayyidina Rasulullahi bai fusge zuciyar tasa da hankalin nasa ba, amma na Annabi Musa shine ya fito ƙarara, saboda shine ya dinga ƙoƙarin ya hana manzon Allah ya komo duniya. Ya ta ƙoƙarin sai ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk sanda manzon Allah ya dawo daga gani daga Ubangiji ya zo daidai inda Annabi Musa yake, sai Annabi Musa ya ja sayyidina Rasulullahi da hira. Wannan hirar ba ita ce makasudinsa ba, ya zaunar da manzan Allah, ci gaba da kallon manzan Allah, shine manufar Annabi Musa. Har aka zo ya ji cewa ai ga abin da aka bawa al'ummar Annabi Muhammadu sallah 50, ya ce a al'ummar ka ba za ta iya ba ya Rasulullahi, ko ma ka roƙo sauƙi. Haka zai na Rasulullahi dinga sintiri, 50 ka baka ka rarrage suka zan 5, ka taho kana murna, ka kwana a Makka. A kowace marra Annabi Musa ya sake tura manzon Allah a sake rage 5. A kowace marra yi da ganin kyan sayyidina Rasulullahi wanda baya son su rabu da manzon Allah. Ya ta sa manzon Allah yana wannan sintiri, yana kaiwa yana komowa. Shine Shehu Sammani yake ya amfani da gwaninta ta larabci ba da jahilci ba, da gwaninta ta sanin harshen larabci ya zarangwana ya zuciyar ta fuzgu. Illa hajatan fi nafsi Yaquba, to anan kuma hajatan ne fi nafsi Musa. Akwai ta buƙata da na halayya waɗanda waɗannan kyawawa na baye-baye da kai wa sayyidina Rasulullahi, kyawawa na zahiri da kyawawa na baɗini, a saboda su hayyama huda ya zautar da Annabi Hudu, ya nutsar da shi cikin zautuwa ta me? Zautuwa ta begen Allah. Ya zautu a cikin ƙaunar Allah. Wato dukkaninsu sun samu rabo daga sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Musa ya samu nasa rabon na irin tekun ƙauna da aka kwankwaɗa masa na ganin ƙayan zatin sayyidina Rasulullahi. A lokacin da shi kuma sayyidina Hudu, a nan abin da Shehu Sammani yake nufi, shi kuma nasa rabon da aka yi masa madadi da shi, wato an zautar da shi da ganin ƙayan zatin Rabbul Izzati tabaraka ta'ala. Saboda wannan madadi da Annabi Hudu ya samu daga sayyidina Rasulullahi, sai ya zama ya kyamaci zama cikin bayi, ya kyamaci sauran halitta, ba wanda yake jin garɗi sai mahaliccinsa. Da haka zama cikin jama'a ma sai ya gagari Annabi Hudu. Ya fita ya janye daga cikin jama'a, ya ƙaurace wa mutanensa, ya je ya tare a jeji, daga shi sai Allah kawai, ba abin da yake sai ambatan Allah tabaraka ta'ala, sai bauta Ga Ubangiji tabaraka ta'ala, saboda tsabar huyami da hayamani, zautuwa da ɗaukantuwa, zazzafar ƙauna, zazzafan bege ga zatin Allah tabaraka wa ta'ala, suka fidda shi daga cikin mutanensa, ya ƙaurace musu, ya guje su, ya tare daga zikiri sai zikiri, daga nafila sai nafila, daga tasbihi sai taqdisi sai istighfari. Annabi Hudu haka ya ci gaba a tsawon rayuwarsa har shekara 40 ba shi ba wani mahaluki. Da ya kwankwaɗi gidauniyar ƙaunar Allah, ya bugu da begen zatin Allah tabaraka ta'ala, ya ƙyamaci kowa, ya ƙaurace wa kowa, sai da ya shekara 40 cur ba shi ba wani mahaluki, daga shi sai Allah kawai, daga bauta sai bauta ga Allah ɗin tabaraka ta'ala. Ba shi ya fito daga wannan halwa da wannan janyewa uzla da yawa al'umma ba, sai da a ƙarshe bayan cikarsa shekara 40 yana wannan halwa, shekara 40, ba minti 40 ba, ba awa 40 ba, ba kwana 40 ba, a'a, shekara 40, shekararsa 40 daga shi sai Allah kurin, yana jin garɗin Allah, yana jin zaƙin Allah, yana bautar Allah, yana ambatan Allah. A ƙarshe Ubangiji tabaraka ta'ala ya masa duba na karimci, ya masa duba na falala. Ubangiji ya zaɓe shi, ya naɗa shi ɗaya daga annabawansa mursalai, wanda daga wannan lokaci ne aka umarce da cewa kuma zancen halwa ya ƙare, sai ya fita izuwa, ya koma izuwa ga al'umma, ya kira su izuwa ga mahaliccinsu, ya shiryar da su zuwa ga maƙaginsu, Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala. Wannan haƙiƙar wacce ita ce rayuwar Annabi Hudu, ita arifin Shehu Sammani ita yake nuni zuwa gare ta, yake cewa wannan bege da ɗaukantuwa da zautuwa da ya samu a zatin Allah tabaraka ta'ala, yake ishara zuwa cewa madadi ne ya samu daga Sayyidina Rasulullahi. Wannan madadin na manzon Allah shine ya bugar da shi da gidauniyar ƙaunar Allah da zazzafan bege na Allah, ya ƙyamaci kowa in ba Allah ba. Shine yake cewa wahayya mahuda. Wannan madadi da ya samu daga Sayyidina Rasulullahi, mahasinun nan na Sayyidina Rasulullahi, wannan imdadin na Sayyidina Rasulullahi, hayyama huda, ya zautar da Annabi Hudu a cikin begen Allah, a cikin ƙaunar Allah. Ba ƙayyama ba malam, hayyama, ya zautar da shi a cikin zatin Allah. To matafi ga Larabawan, ita dai kalmar hayyama asalinta hama ne, hama ya himu haiman ma, maimakon hayama sai aka ce hayyama. To daga nan aka samu hayyama, har shawon na mai amfani da ita wannan kalma ya ce hayyama huda. To me ma'anar kalmar hama a Larabci? Hama yahimu haiman bilfati, kakka ce himan, shine ce bilfati, wato haiman. Wa hayamanan bitta hariki, shi kuma kakka ce haimanan, a haya hayamanan. Hama yahimu haiman masdari, har wayo daga masdarin hayamanan. Wato me ma'anar hama yahimu haiman hayamanan? Ya ce a habba imra'atan. Wato in aka ce hama ana nufin wato ya so wata yarinya, ba lallai ta zama yarinya ba, ana nufin ya so wani abin ƙauna. So da ita ma ai yarinya ita ma za a iya sakin hama ɗin a kanta a ce hamat, ita kuma ta so abin ƙauna. Da haka dai abin da ake nufi ba jinsin wanda ake ƙauna ba, kurin dai Ya so abin ƙauna, ya so abin so. Naka hama ma'anarsa wato ahabba, shine ma'anar hama. Algafarta malam, ba kalma ce ta ƙasƙanci ba, ita ce ƙololuwar daraja a ce annabin Allah ya zautu da ƙaunar Allah, ya nitse a cikin zazzafar soyayya ta Allah. Wannan shine ƙololuwar daraja a haƙƙin annabawan na Allah. Ba ƙasƙanta darajarsu aka yi ba, a yanzu aka ɗaukaka darajarsu. Ana nufin su suka fi kowa ƙaunar Allah. Ana nufin annabi Hudu ya zautu da begen zatin Allah, ya nitse a cikin zazzafar soyayya ga Allah tabaraka ta'ala. Shine ake cewa to ita wannan soyayya da yake wa Allah daga ina ya ɗosane ta? Shine Shehu Sammani ke cewa daga Sayyidina Rasulullahi ne ya ɗosane ta. Shi ne yake cewa hayyama huda, Sayyidina Rasulullahi shine ya ɗosanawa ko ya nasawa ko ya sabotawa annabi Hudu wannan zazzafar soyayya da tarihi ya kai ta mana. Ya yi wa Ubangiji tabaraka ta'ala, ya share shekara 40 baya ganin kowa, baya ganin komai, daga shi sai Allah kurin, saboda tsabar ƙaunar zatin Allah. Shi ne aka ce wahayya mahuda. To mu tafi wajen Larabawan, mu je irin yadda suke amfani da kalmar. Mu fara da ita asalin kalmar hama kafin mu tafi wajen hayyama. Shamsun ala ghusnin hamal fu'adu biha ya wai qalbi min shamsin ala ghusni. Wani masoyin yake faɗa, ya ga yarinyar da take yake ƙauna ta ɗare reshen wata bishiya, shine sai yake begenta, yake yabanta, yake cewa shamsun ala ghusnin hamal fu'adu biha. Yake cewa ita wannan yarinyar masoyiyan nan ta ta ɗaya kan wannan reshe na bishiya, yake cewa rana ce, ga rana a kan reshe, wanda wannan rana zuciyata ta zautu da ƙaunarta, ta nitse a cikin begenta. Ya wai haƙalbi min shamsin ala gusini, yake cewa zuciyarsa ta shiga uku daga wannan rana da yake kallo akan wannan reshe. Saboda me? Saboda ta riga ta sunce hankalin, ta fuzge zuciyar, ta tashi hankalinsa da wutar bege da ta rura a cikin zuciyarsa. To kaga hama kenan. Wani arifin yana cewa haƙiƙan bi anna Allah askana hubbahu quluba ibadin mu'minina bila ana fahamu bihi wa qamu bi dhikrihi wa qalu siwahu batilun dhalika nuha. Na cewa tabbas Ubangiji tabaraka ta'ala ya zaɓi wasu daga bayansa waɗanda ya zaunar da ƙaunarsa da soyayyarsa a cikin zukatansu ba tare da wata wahala ba. Zaɓi ne daga Allah kurin, ba da yin kansu ba. Allah ne ya zaɓu, Allah ne ya zaɓe su, Allah ne ya ba su. Saboda wannan soyayya da Allah ya musu baiwa da ita, da ya kunna musu wutarta tana ci ganga-ganga a cikin zukatansu, ya ce fa ne, ya ce zalikan nuha, ya ce wannan shine cikar hankali. Wani arifin kuma yana cewa fahimu isharatil habibi fahamu wa aqama amrahumur rashadu ya yawman lama lamu hamal fu'adu biman laula milahatuha ma suffihat min dawil ahlami ahlamu. Sheikh Muhammad Ash-Shinqiti yake cewa masu zargi suna zarginsa a cikin begensa da zautuwarsa da wacce wato zautuwa da ita da ƙaunar tata da soyayyar tata, yau mai ya ce rana guda daga soyayyar, ya ce to lamalamu da ba su zarge ni ba, tuhumar cewa na taɓu ba a cikin ƙaunarta da soyayyarta.
To mu ƙyale hama hama, mu tafi wajen hayyama, mu tafi wajen Abul Atahiya, sanannen mawaƙin Larabci. Yana cewa hayyamani hubbuha wa sayyarani uhuduthatan fi jami'i jarati. Wannan a wata ta iya ce wacce kamar ita ce ma ƙarshen baitukansa da yi a babin ghazali, wanda daga waɗannan baitukan na wannan ta'iyar daga ran nan ya sauya alƙiblar waƙarsa, ya tashi daga gazali ya komo zuwa zuhudiyat, ya ƙauracewa ghazaliyat ya koma zuwa zuhudiyat. A cikin wannan baiti yana cewa hayyamani hubbuha, yana cewa ita masoyiyar tasa, yana cewa ƙaunarta ta zautar da shi. Wasayyarani uhdusatan, yace ta mayar da shi abin hira, a ko ina yi da shi ake yi, saboda ya fi tittike, baya kallon kowa, baya la'akari da kowa a cikin begenta, a cikin ƙaunarta. A ce a dukkan maƙotansa ya zama ba hira wanda ake sai hirarsa, ana ta yi da shi saboda irin zazzafar soyayyar da yake bata. To kaga shi ma anan hayyamani, zancen soyayya ake. Hayyamani hubbuha, ƙaunarta ko begenta ya zautar da ni, wato ya riga fizge ni da tsanani, wato ina mata matsananciyar soyayya, ina mata zazzafar ƙauna, shine hayyamani. Shine aka faɗa a haƙƙin Annabi Hudu ake cewa hayyama Huda. Sayyidina Rasulullahi ya sanya wa Annabi Hudu zazzafar ƙauna ga Rabbul Izzati tabaraka ta'ala. Ina ƙasƙanci ga annabin Allah in ya ƙaunaci Allah? Ina ƙasƙanci idan aka ce manzon Allah ya nasa wa Annabi Hudu ko ya dasa masa zazzafar ƙauna ko zazzafan bege ga Rabbul Izzat tabaraka ta'ala? Wani ƙasƙanci ne a cikin wannan? Akwai ɗaukakar da ta kai wannan? Akwai martabar da ta kai wannan? Akwai darajar da ta kai wannan? Wata yarinya Arifa wata rana ta ja wasu baituka a gaban Saidu Ta'ifa, Shehu Junaidu Alkawariri, Allah ƙara musu yadda. Waɗanda suke wajen ba su fahimci inda ta sa gaba ba, sai aka soma gunaguni a kanta, ana cewa yanzu ke a gaban Junaidu kike faɗar irin waɗannan baituka na zazzafar ƙauna da soyayya, ba kya tsoron Allah a gaban Junaidu kike faɗan wannan kalmomin? Ta faɗi kalmomin bege, kalmomin soyayya, ba san wace irin soyayya take nufi ba. Shi ne sai take ba su amsa, take cewa laula tuqa lam tarani ahjuru tibal wasani, inna tuqa sharradani kama tara an watani, afrada min wajdi afirru min wajdi bihi fa hubbuhu hayyamani. To nan ne mahallin shahidin. Suna cewa kike wannan kalmomi na zazzafar ƙauna, zazzafan bege, buguwa da giyar ƙauna, giyar soyayya, ga Junaidu yana zaune a waje. Ta ce ai tsaba tsoron Allah ce, tsoron Allah ne yasa na amayar da abin da yake zuciyata nake waɗannan kalmomin. Ai ƙaunar ba wani saurayi nake ƙauna ba, Rabbul Izzati nake ƙauna. Shi za ka tsaba tsoron Allah shi yasa ni wannan kalmomi. Kuma ta ce ba dan wannan tsoron da nake wa Allah ba, ta ce ko zan iya samun in guje wa irin wannan zazzafar masifaffiyar ƙauna da nake Ubangiji tabaraka ta'ala. Wato tana kwatanta halinta a cikin yawon siyaha, yawon bautar Allah take, sai take isti'ara tamsiliya, take cewa to kamar so take, wato ƙaunar ce, wutar begen ta yi mata yawa, zafin begen ya yi mata yawa. Wannan yawo da take na bautar Allah sai take kwatanta tana cewa to kamar gudu take yi, kamar ta gujewa wannan zazzafar ƙauna da wannan zazzafan bege da take wa Rabbul Izzati. Ta ce amma inda din naje sai ya zama an yi gudun gara ne An tarar da zago. Saboda me? Ta ce fa hubbuhu hayyamani, saboda inda duk naje din sai in tsinci kaina ƙaunar Allah tabaraka ta'ala ta zautar da ni, sai zama begensa da marinsa sai abin da ya gaba a tare da ni. Da mu tafi wajen wani masoyin, kaga nan fa hubbuhu hayyamani, ina ce salabal kalima biha wa hayyama huda. Shi kuma wannan masoyi yake yaban masoyansa, yake cewa ya fatini bi jamalihi hayyamta li qalban wa aqla. Yake cewa ya wanda ka fitince ni da tsabagen kyan da Allah ya kwarara maka, ce ka zautar da zuciyata, ka zautar da hankalina. To wannan hayyaman ita ce wacce Shehu Sammani ke nufi, wato hayyama qalba hudin wa hayyama aqla hudin bi mahabbatillahi subhanahu wa ta'ala. Kamar da anan shi wannan masoyin yake cewa ya fatini bi jamalihi hayyamta li qalban wa aqla. Wannan a takaicen takaicewa shine abin da kalmar salabal kalima biha take nufi, kuma shine ma'anar hayyama huda take nufi. Don haka ya kamata mutum ya dinga kansa adalci, kowa ya dinga tsayawa a inda Allah ya tsayar da shi. A Hausawa suke cewa wai rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Haka zancen sufaye ba na kowane kare da doki ba ne. Idan sufaye suna zance, magana ce ta ashabul isharati, magana ce ta ma'abota zukata rayayyu. Harshensu harshe ne na ruhi, harshensu harshe ne na kalbi, wanda bai iya samun tawasuli da ruhinsa ba, yana harbin iskarsa, gangar jikinsa ita ta sai ɗara a bisa ruhaniyarsa. Bayan da za a yi ahalin suna magana ya san ina suka sa gaba. Wanda zuciyarsa take dankare da tsatsa, ujibi, gilli, hikidi, riya, sum'a, takabburi, ganin kanka, ganin cewa kai ka isa. Zukatan da suke da wannan datti, bayan da za a yi idan ahalullahi suna magana su dinga samun sinadari na haske da zai dinga haska musu, yana ƙyasa musu, suna fahimtar ina aka sa gaba. Haka zan cika wannan majalisi nawa da wata nasiha ta ɗaya da cikin su arifan, babban shehi arifi shehu na Abdulgani Nabulsi, Allah ƙare da gare shi. Shi yake faɗa yana cewa kalamuna na arifuhu na hannu wa man ya arifuna wa man yuridhu falyakun mulaziman majlisana aw majlisan likulli man talmadahu sidqu lana wa inna ma ya'rifuhu fi nasi man ya'rifuna wa inna ma yajhaluhu fi nasi man yajhaluna. Shehu Abdul Gani Nabulsi yana cewa mu ahlullahi zancenmu ba gama garin zance ne ba, zance ne wanda wato in zan baku misalinsa, kamar da ina jin na taɓa baku irin wannan misali a makarantar Kitabu Shifa, wato zance ne wanda na ari yaran naku, wato encoded zance ne wanda an riga an yi ɓaddabami a cikinsa, ba zance ne mai arha wanda kowane gama gari, kowane kare da doki da ya zo ya ɗan san larabcinsa, ya ɗan larabcinsa ko a zaure Ko a sakandare, kai ko jami'ar, ko profesa kake. Wallahi zancen sufaye, ko profesa kake, sai ka haɗu da sufaye, su za su kwance maka ina sufayen suka sa gaba. Amma ko profesa kake, in baka ɗosana da gare su ba, to za ka zalunce su kuma za ka zalunci kanka. Don haka ina nasiha gare shi, ina nasiha ga kaina, ina nasiha ga dukkanin 'yan uwa al'ummar musulmi. Don Allah mu dinga yi wa kanmu adalci, mu tsaya inda Allah ya tsayar da mu. Kowa da gonarsa, kowa da fanninsa, kowa da abin da Allah huwace masa. To mutum ya tsaya iya abin da Allah huwace masa. An yi salati wacce an yi zarangwana a ciki, an yi bajinta, an yi gwaninta, an nuna sanin tarihi a ciki, an nuna sanin ma'arifa ta Allah a ciki, an nuna gwanintar harshen Larabci a ciki, an nuna sanin sira ta Sayyidina Rasulullah, an nuna sanin labaran annabawan Allah a ciki. Sannan shi dan uwa ya taho gagagagagaga, santsi ya kwashe shi, ya je bubub, ya je ya rufta, ya saki harshe, ya shirin kitimar da sun yi gabas shi ya yamma. Da haka har yau har gobe muna nan, abinda kullum za mu dinga faɗa kenan: Ya rabbi salli ala alladhi laulahu ma kana alwujudu bi asrihi mawjuda. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ذاك علي نهت القوافي من معادنها وما علي إذا لم يفهم البقر. Wani mawaƙi yake cewa shi aikin da yake gabansa ya dinga ƙanƙaro ƙanƙararrun baitoci, ya dinga rangada rangada rangadan ƙasidu. Ya ce me ya dame shi don ya ƙanƙara waƙa, ya ƙanƙara baiti, saniya ba ta fahimci me yake cewa ba? Eh, ina ruwansa don saniya ya yi zarangwana a cikin baitinsa, ya yi ƙanƙararriyar ƙasida, an je an karanta wa saniya, saniya ba ta san me ake cewa ba? Ya ce to illa a tare da shi take ko a tare da ƙasidar da ya ƙanƙara, ko a tare da saniyar take? Shi ne ke cewa alayya na hatul qawafi min ma'adiniha wa ma alayya idza lam yafhamil baqaru. In shanu ba su fahimci waƙoƙina ba, su fahimci baitoci na ba, to me ya dame ni? Ina ruwana? Su ya ragewa. To mai ƙoƙarin kan mu zama shanun, mu zama mutanen masu fahimta, masu basira, masu neman ilimi, masu kuma insafin. Abin da kai ya yi nisan sama da ƙasa daga insafi, ba ka yi insafi ba. Rashin insafi ga kanka, kai a kan kanka ba kai kanka insafi, bare kuma kai wa shehunan insafi, saboda baka tsaye da kanka inda Allah tsaye da kai ba. Kaga bai ma san ma waye ma yayi salatin ba, ya je ya yi shaci faɗi, ya ce Shehu Abdulsalam Asmar. To kaga tun daga nan wannan shi ya haskawa yanda ya wannan sirin bahana ta cewa Shehu Abdulsalam Asmar shine mai wannan salati. To haka ya sirin bahana a cikin gane ma'anar salatin, a cikin fassarar da yau salatin. Naka irin kuskuren da kai algafata mala a cikin danganta wannan salatin, ka jahilci ma waye mai salatin. To kuma ba a nan illar ta tsaya ba, ka jahilci ma'anar salatin. A je a ƙara karatu, a je a ƙara bincike. Kuma rashin bincike da rashin tambaya shi kai ka ga haka. Da ka yi tambaya da baka shiga cikin wannan kwazazzabo ba. Da ka yi bincike, in ma ba za ka yi tambaya ba, to yi binciken mana. Da ka yi bincike, ka duba littafi, kana da gwargwadon abin da za ka iya karantawa ka gane me aka ce a littafan da za su yi bayanan.
Da ka shiga cikin littafan ƙawamis na harshen Larabci, ka yi bincike kafin ka tofa wata kalma, ita salaban nan a Larabci in aka ce salaba, me Laraba suke nufi da ita? Ita hayyaman nan da aka ce hayyama huda, in a Larabci aka ce hayyama, me Laraba suke nufi? Da kai wannan bace a littafan Laraba, da baka auka cikin wannan kasassaɓa ba. To Allah ya fi maka, Allah ya fi mana baki ɗaya. Allah kuma ya saka waɗannan magabata namu da alkhairi. Allah ya ba mu albarkacinsu. Allah hore mana kwaikwaita su. Kuma ina amfani da wannan dama, abinda zan cika majalisin kenan, ina shigarwa cikin addu'a. Kafin kuma mu yi wata addu'a gaba ɗaya, muna gabatar da jaje da alhini da ta'aziyarmu ga shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, na irin ta'asa da aika-aikar da aka yi sayyidina Rasulullahi ta gididdiba 'ya'yan ma'aikin Allah, yin layya da 'ya'yan manzan Allah a rana irin wannan rana da muke ciki ta Ashura, 10 ga watan Muharram, hijira ta shekara 61 daga hijirar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna gabatar da jajenmu, muna gabatar da ta'aziyyarmu, muna bayyanar da baƙin cikinmu ga sayyidina Rasulullahi da rarrashinmu ga sayyidina Rasulullahi bisa irin aika-aikar da aka yi masa a rana irin wannan wacce muke cikinta, 10 ga Muharram. Da fatan Allah ya ƙara wa waɗanda duk suke da hannu a cikin wannan aika-aika, Allah ya ƙara musu tsinuwa, Allah ya ƙara musu nisa gabarar rahmar Allah. Allah kuma ya ƙara wa sayyidina Rasulullahi da 'ya'yan gidansa, Allah ya ƙara musu salati, ya ƙara musu salami. Ina kuma kama ƙafa da alfarmar wannan salati na manzon Allah da kuma alfarmar waɗanda aka yi laye da su a wannan rana ta Ashura, 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai rashe-rashe da muka yi a wannan wata, to ina roƙa musu Allah, ina roƙa mana baki ɗaya, Allah ya rahamshe mu, Allah ya gafarta mana, albarkar wannan salati, albarkar waɗanda aka yi laye da su a wannan rana ta Ashura, albarkar kakan nasu sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Musamman waɗanda yake shigarwa cikin wannan addu'a, ɗan uwa daga cikin muddahu da muka yi rashinsa a yau ɗinnan, Malam Abdullahi ɗan Gano, wanda a yau ɗinnan aka yi jana'izarsa, wanda ba don wannan majalisin da na saka ba da ni za a yi jana'izarsa. To muna fata Allah gafarta masa, Allah sa aljanna makomarsa. Haka na kuma babban rashi da aka yi a wannan gari na mai albarka, ɗaya daga cikin manyan mashahuran attajirai a wannan gari namu, Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, Allah sa aljanna makomarsa, Allah sa aljanna makomar mu baki ɗaya. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.